Jama'a barkar ku da yau ga takaitattun labarai daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu. Alhaji Bashar Basha ya ba da tallafin naira miliyan 20 ga mata 1,000 a cikin garin Sokoto domin biyan bukatun ƙaramar sallah. A yayin shirye-shiryen bikin ƙaramar sallah, Alhaji Bashar Basha, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa a jihar Sokoto, ya bayar da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 20 ga matar jihar Sokoto. Taron rabon kuɗin dai, kamar yadda wakilin ya rawaito, ya gudana ne a gidansa da ke unguwar Minannata, inda ya jawo murmushi da annashuwa ga ɗimbin waɗanda suka ci gajiyar tallafin. Alhaji Bashar Basha ya danganta wannan aikin alheri da ya yi ga kira ga shugaban tafiyar jam'iyyar APC na Sokoto, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi a kwanakin baya, wanda ya nuna shi a matsayin jagora mai nuna misali, wanda kuma ya buƙaci masu kishin jiha da su tallafa wa al'ummar su wajen rage wahalhalun da tattalin arzikin ƙasa ke fuskanta a halin yanzu. Wannan gudunmuwar, in ji Alhaji Bashar, ita ce hanyarsa ta bin wannan kira da kuma tabbatar da cewa mata a Sokoto za su iya gudanar da bukukuwan sallah cikin sauƙi. Taron rabon kuɗaɗen ya samu halartar manyan baƙi daga ciki har da Alhaji Aqilu Hausare, shugaban jam'iyyar APC na shiyar Sarkin Adar Ƙofar Atiku Sokoto ta Kudu, da Ahmad Bello Madunka, ciyaman social media gidan gwamnatin Sokoto. Sun zanta da mai rahotonmu, ga kuma abin da suka ce.
Yanzu dai cikin iyawa Allah ga munan gidan shugaban 'yan kasuwa na jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Alhaji Bashiru Basha, zai ba da tallahi ga mace 1000, kuma tallahi mai gwaɓi domin su je su yi cehwane, su yi lalle, su sayi kayan kitso, su yi duk abin da ya kamata na shirye-shirye da kaji na soye-soye na miyar gobe sallah in Allah ya kaddara. Kuma cikin iyawa Allah wancan karo ma ya tallafa ma aƙalla mutum 50. Akwai hamme miliyan 2, miliyan 1, miliyan 5, mata kuma cikinsu akwai 200, 100,000, 150, 300, 500. To wannan abin so mataɓina da izinin Allah. Jagoranmu, ubanmu, uban wannan taya Baba Alu ya riga ya faɗakar da mu. Mu tashi tsaye mu taimaka ma al'umma da 'yan jam'iyyar APC.
To alhamdulillah rabbil alamin, duk da ni da ke magana nan ne yanga ina ba da tabbacin cewa a unguwata ta Maɗauka bayan gidan yari duk wanda ka zo ka tambaya zai tabbatar ma cewa alheri na shi gida ne insha Allah. Sannan mutane dama na koyi cewa bai kamata a ce muna zuwa irin wasu ayyuka wanda ake gani mu a kodayaushe muna yaɗawa cewa to alhamdulillah abin da yasa muke zuwa ayyuka a kodayaushe muna zuwa ne domin mu gwada ma duniya cewa muƙarrabayyan mai girma gwamna da mai girma sanata sun cika umarnin da an ka ba su na kowa shi kai ne.
To abin da an makasudin dai wannan taro da kaga mun kira na mata shine kira da jagora ya yi ga a taimaka ma al'umma na jihar Sokoto, kuma ya yi kira ga kowa shi kamar kai ne. Shi abin da shika so idan ya ce a yi abu to cikar da cijo za ka ji ya ce kowa shi kamar kai ne. Kila misali kai naira 100,000 kaka iya basuwa, to shi jagora in ka bashe su daɗi ya kaji, in miliyan 100 haka basuwa kuma in ka bashe su farin ciki shi kaji. To shi an makasudin abin da ya samu a kira wannan taro na mata, saboda mun yi na maza ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, mun yi huɗu gwargwado alhamdulillah. Sai mun haka su ma mata ba a basu baya ba, kuma suna cikin waɗanda ka bada gudunmuwa suna taka rawa game da harkar siyasar mu, musamman zaɓen Amur 2023. Kowa ya san mata sun yi ta su ba da gudunmuwa, sai mun kai nazari mun haga ya dace mu kira su ma mu dan ba su abin shan ruwa. Duk da da an kai kabba mutum abu kamar jagora ce shi na jin daɗi. To shi an makasudin mun ka kira mata yau, mun haga yau jajebar ta kamata maza an ba da gumi, an ba da kuɗi, an ba da nama, mun haga ya kamata su ko a ba su ɗan abin da suka ɗan sai wani abu su more insha Allah.
Tasirin kyaututtukan kuɗin ya bayyana a cikin muryoyin waɗanda suka amfana, ga kuma abin da su ma suka bayyana ma mai rahotonmu.
Mun gode da wannan taron da Honorable shugaban 'yan kasuwa Alhaji Basha ya tara, kuma ba yau ya saba ba, wallahi muna murna, muna farin ciki da wannan taron da ya kai kwana 2 zuwa 3 ya tara bayan Allah ya ba su tare da haɗin kan Alhaji Alu Magatakarda da waɗan shi Ahmad Ali.
Gaskiya mu da muke da abin da mai girma Basha ke yi, Duk lokacin da abin alheri ya samu, azumi ko sallah irin haka, yana kiran mu mata ya taimaka mana. Kuma gaskiya mun gode, Allah ya saka mishi da alheri. Kuma a kai ne insha Allah jam'iyyar APC za ta ci gaba da tafiya har abada lahiya lau in Allah ya so. Allah ya tabbatar mana da alheri, kuma muna gode mishi, mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai, musamman mu uwayen marayu. Ko da yaushe abu ya tashi yana kiran mu har gida ne mu to mu ansa. Ko 'yan midiya sun gani ko ba su gani ba, mu mun san yana ba mu, kuma Allah shaida ne.
Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu.